Mahimman abubuwa da za ku so sani game da atisayen ƙasar Rasha da kuma haɗin gwiwar 'yar uwarta maƙociyarta Belarus. A jiya aka kawo ƙarshen atisayen wanda ya gudana tsawon kwanaki 5 tsakanin ƙasar Rasha da kuma Belarus, wanda aka tabbatar an yi gwajin manya-manyan sabbin samfuran makamai na tashin hankali wanda suka ba duniya mamaki tare da ɗaukan hankalin mutane. Rahotanni zuwa yanzu sun tabbatar da cewa ƙasar Rasha da Belarus sun kawo ƙarshen atisayen da aka yi wa laƙabi da Zapad West 2025, wanda aka tabbatar da cewa an gwajin manya-manyan makamai na ban mamaki. An ƙaddamar da manyan makaman yaƙi dangin su cruise missile a matsayin wani sabon samfur domin jan hankalin jama'a da kuma nuna gwanan cewa irin ta yaƙi a cikin atisayen. Babban dalilin da ya sa aka shirya atisayen, ƙasar Rasha ta sanar da cewa an samar da atisayen ne domin shiryawa yanayin fuskantar yaƙi tare da ƙarfafa yankunan tsaron yankin tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta Belarus. Nuna ƙarfin soji tsakanin ƙasashen maƙota, musamman ƙasashen tarayyar NATO. Manya-manyan makaman da ake amfani da su a cikin atisayen sun haɗa da Iskander M120 da makamin Iskander M2 160 wanda ake yi wa laƙabi da Bomber. Jiragen strategic bomber masu iya ɗaukan makamin nukiliya su harba shi daga ko'ina ake so domin a ga ya kai inda ake buƙata. Ƙasar ta Rasha tare da maƙociyarta ƙasar Belarus sun yi gwajin harba makaman nukiliya zuwa yankin tekun Barents. An ce jiragen yaƙin MiG-31 sun raka makaman nukiliya zuwa tafiyar awa 4 a lokacin da ake gudanar da atisayen. Adadin sojin da suka shiga cikin atisayen, an tabbatar da cewa akalla sojoji 7,000 ne suka gabatar da atisayen, yayin da sojojin ƙasar Belarus suka kasance 6,000, sojojin ƙasar Rasha kuma guda 1,000. Atisayen ya tabbata ne a cikin yankunan ƙasar Belarus tare da yammacin ƙasar ta Rasha. Atisayen ya tabbata ne tare da zuwa jim kaɗan bayan da aka zargi ƙungiyar ƙawance ta NATO tare da haɗin gwiwar ƙasar Poland sun harbo jiragen sanya ido na leƙen asiri da ake zargin na ƙasar Rasha ne a sararin samaniyar ƙasar ta Poland. Ƙasar Romania ita ma ta tayar da jiragenta lokacin da ta zargi cewa jirgin yaƙi na ƙasar Rasha ya kutsa cikin sararin samaniyar ƙasarta wanda ya kasance mara matuƙi ne domin kai hari. An ayyana cewa wannan shine karo na farko da aka tsinkayi ƙara harbe-harbe daga cikin ƙungiyar ƙawancen ta NATO tun bayan mamayar da ƙasar Rasha ta yi wa yankunan Ukraine a shekarar 2020. Ina nufin 2022. Martanin ƙasashen maƙota a yayin atisayen, ƙasar Latvia, Lithuania da Poland sun kulle iyakokin ƙasarsu saboda tsoron barazanar tsaro. A yayin atisayen, ƙungiyar ƙawancen NATO ta shiga taron gaggawa yayin da ta ayyana cewa za ta ƙara faɗaɗa yankunan tsaro a yankin ƙasashen Turai, wanda ta ayyana wa shirin da suna Operation Eastern Sentry, wanda yake haɗa sojojin tarayyar Birtaniya, Faransa, ƙasar Denmark da kuma Jamus. To amma game da rawar da Belarus ke takawa, an tabbatar da cewa ministan tsaron ƙasar Belarus, wato Viktor Khrenin, ya ayyana cewa zai kai wata ziyara a yankunan ƙasar ta Rasha a yayin wani atisaye nan da ranar Talata. An ayyana cewa wannan yanayi na atisaye wanda zai gudana ranar Talata zai fi kasancewa da kamanceceniya da wani yanayi na asalin yaƙi na gaske. Ƙasar Belarus ta kasance babbar makociya kuma abokiyar ƙasa ta tsaro na Rasha, wadda ta kasance tana da ruwa da tsaki a tura makamai tare da agajin yaƙin da yake gudana tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar Ukraine, duk da kasancewa a hukumance ƙasar Belarus bata ayyana tura sojojinta a cikin yaƙin na Ukraine ba. Shugaban ƙasar ta Belarus Alexander Lukashenko ya amince da cewa ƙasar Rasha ta ajiye makaman nukiliyarta a cikin ƙasarsa. Wannan dalili ne wanda ya ƙara ƙarfafa wancan ƙasashen guda biyu tare da danƙon amintaka a tsakaninsu. So amma wani abu da zai kasance mai ɗaura kai shine biyo bayan gayyata da ƙasar Belarus ta aike domin halartar gangamin taron sa ido a cikin ƙasarta, sai ga sojojin ƙasar Amurka sun kasance manyan baƙi a cikin gayyata da ƙasar ta Belarus ta yi domin kallon atisayen da yake faruwa kai tsaye. Wannan ya nuna cewa akwai ɗan sauran lamari na ɗumamar dangantaka a tsakanin ƙasar ta Belarus da kuma ƙasar Amurka a cikin mulkin shugaban ƙasar na Amurka na yanzu, wato Donald Trump. To amma a ɓangare guda ɗaya, harin Rasha a Ukraine ya tabbata cewa a daidai lokacin da ake gudanar da wannan atisayen ƙawance tsakanin Rasha da Belarus, ƙasar Ukraine ta kai mummunan hari akan babbar matatan mai wacce ta kasance ta biyu wadda ake kira da suna Kirisha a cikin ƙasar ta Rasha. A yankin Zaporizhzhia, ƙasar ta Ukraine ta ƙara ƙaddamar da wani sabon harin yayin da aka tabbatar mutum ɗaya ya mutu tare da jikkatan mutum tara. So amma game da tasirin siyasa a cikin yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine, an tabbatar da cewa tun bayan ganawar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya da shugaba Zelensky na Ukraine, tun daga wannan lokacin aka yi bankwana da sa ran samun zaman lafiya tsakanin yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasashen guda biyu.